Mu da sake saduwa da ku a sabon shirin mu na jihar Kebbi ta ɗau saiti ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasir Idris. Shirin da Accountant General Alhaji Bello Ibrahim Aminu Zurmawa ya ɗauki nauyin kawo muku. An ƙirƙiro jihar Kebbi dai daga jihar Sokoto a ranar 27 ga watan Agusta na shekarar 1999 a zamanin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Kazalika babban birnin jihar shine birnin Kebbi. Jihar na da ƙananan hukumomi 21 a cikin gundumar masarautu guda huɗu da ke faɗin jihar, wanda suka haɗa da masarautar Gwandu, Argungu, Yawuri da kuma Zuru. Jihar Kebbi dai ta samo asalin sunanta ne a cikin ƙarni na 14, wanda ya kasance a cikin lardin tsohuwar daular Songhai. Galibin mazauna jihar dai musulunci ne addinin su tare da rinjaye mai nisa. Jihar Kebbi dai ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da ke cikin arewa maso yammacin Najeriya, inda ta haɗa boda da jihar Sokoto, Zamfara, Niger da kuma jamhuriyar Nijar. An dai bayyana cewar jihar na da faɗin ƙasar noma adadin kimanin tsawon kilomita 36,800. Bugu da ƙari, masana harkar ƙididdigar ƙidayar jama'a sun ce jihar Kebbi na da kimanin mutum miliyan 5,563,900 a shekarar 2022. Sanin kowa ne cewa jihar ta yi fice sosai akan harkar noma, duba da cewa jihar na da faɗin ƙasar noma da kuma manya-manyan koguna masu ƙara haɓaka tattalin arzikin jihar. Lura da kuma la'akari da bikin kamun kifi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin shahararrun bukukuwa a nahiyar Afirka. Ana dai gudanar da bikin kamun kifin lokaci bayan lokaci a garin Argungu. An dai fara gudanar da bikin kamun kifin ne a shekarar 1934 a lokacin ziyarar mai alfarma sarkin musulmi Malam Hassan Dan Mu'azu a garin Argungu. Har ya zuwa yanzu dai ana gudanar da bikin na kamun kifi lokaci bayan lokaci, inda dubban ɗaruruwan mutane ke taruwa domin su halarci bikin a nahiyar Afirka da ma ƙasashen ƙetare baki ɗaya. Sai kuma bikin Ohola mai ɗimbin tarihi wanda ke gudana a masarautar ƙasar Zuru, wanda shi ma mutane da dama ke taruwa a yankin na Dakarkari domin su halarci taron. A wajen bikin dai ana gudanar da wasannin al'adun gargajiya daban-daban domin samun nishaɗi da kuma ƙayatar da bikin.
Na gode masa, godiya na kai. Na yarda da ai gadin zage sai ba da kare, shi kan hoce sai ba zaware. Saboda ko ga sojoji mu mun yi bincika, in aka ce kuhur a duniya ko aka ce sajan a duniya, kai ko kamtin an ka ce maka sannan aiki sai ba da kare. Soja, ana da soja masu amai nota da bindiga. Idan ba da kare aure bai gwalmo ba ko ce na ce ya zan ba zaware.
A ɗayan ɓangare kuma, bikin rigata ya samo asali ne a yankin masarautar Yawuri, wanda ake gudanarwa a bakin babban gulbin ruwan da ke masarautar ta Yawuri. Bikin rigata dai ya kasance ɗaya daga cikin bukukuwan da masarautar ke alfahari da su, inda za a tattara ɗimbin mutane domin nuna bajintar tuƙin jirgi, tseren iyo na gora, tare da gabatar da kayan abinci kala-kala, duk dai da zimmar ƙara haɓaka tattalin arzikin masarautar Yawuri da ma ta jiha baki ɗaya. Babu shakka dai masu iya magana na cewa a faɗa a cika sai ɗan kunya. Yanzu haka dai da 'yan hamayya suka jagayya kana suka koma baya da nufin tare hanya domin ganin cewa gwamna Dr. Nasir Idris bai kai ga nasara ba. A yanzu haka dai sun fara nuna cewa gara da Allah ya kawo shi a matsayin gwamna, domin kamun ludayin salon mulkin shi yasa sun fara lura cewa babu wani sauran nishi a tare da su. Wannan ya biyo bayan irin yadda suka ga kowace rana ayyukan alheri na karafkiya da karkaina da juna, musamman aikin titi, la'akari da irin makudan kuɗaɗen da yake lashewa. Amma yanzu haka gwamnan ya sa himma da kuma ƙwazo, sai birnin Kebbi da kewaye ta koma 'yar ƙaye ba sauran tawaye. Wannan shine tsarinsa. Kamar kullum, Alhaji Bello Ibrahim Amiru Zurmawa kuma Accountant General ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri domin a ji a kuma gani, sai ku biyo mu sannu a hankali. A ranar 29 ga watan Mayu ne aka gudanar da rantsar da sabuwar gwamnatin jihar Kebbi, wadda kuma Dr. Nasir Idris ya gada ga tsohon gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Bayan da jam'iyyar APC ta karɓi mulkin Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bada sanarwar cire tallafin.
Tallafin man fetur, lamarin da ya tada ma 'yan ƙasa hankali. Amma sai dai daga bisani shugaban ƙasa ya naɗa kwamitin shawo kan matsalar ta cire tallafin man. Kwamitin wanda gwamnan jihar Kebbi ke jagoranta, wanda ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa kwamitin na ci gaba da ƙoƙarin daƙile illolin cire tallafin man. Gwamna Idris ya ce kwamitin na buƙatar goyon baya da kuma haɗin kai ga dukkanin 'yan Najeriya domin cimma ƙarshen matsalar ta tsadar rayuwa, yunwa da kuma raɗaɗin talauci. Ya ce domin shine manufofin kafa kwamitin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi.
Ina ƙara godiya ga DG na campaign namu, tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, bisa ga namijin ƙoƙarin da ya yi da jagoranci na tabbatar da ci zaɓe, da shi da 'yan kwamitin campaign council wayanda suka taimaka masa a Allah ya ƙaddari muka ci nasara. Muna kuma gode ma al'ummar jihar Kebbi da irin soyayya da suka nuna muna da ƙauna, suka fito suka zaɓe mu. Yau ɗin nan kuma Allah ya kaddari an yi declaring ɗinmu da ni da Sanata Umar Tafida a matsayin gwamna da mataimakin gwamna. Daga ƙarshe muna kira ga 'yan uwanmu, yannanmu, abokanmu wayanda muka yi takara tare da su, su zo su ma su shigo su kama. Dukkanmu muna ƙoƙari ne mu yi fafutuka ganin cewa al'ummar jihar Kebbi ta wadata. Saboda haka su zo su shiga ciki a kama a yi tahiya.
Bugu da ƙari, duk dai a cikin kwanaki 100 da gwamna Kwamar Dr. Nasir Idris ya yi, ya yi nasarar ceto ɗaliban kwalejin gwamnatin tarayya da ke birnin Yawuri domin su samu shakar iskar 'yanci bayan da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a 17 ga watan Yuni shekarar 2021, tare da baiwa ɗaliban tallafin karatu na scholarship, wanda gwamnan ya ce baiwa 'yan makarantar tallafin karatun zai zamo dalilin ci gaba da karatunsu da kuma tabbatar da cikar burin ɗaliban a fannoni daban-daban na rayuwa. Kazalika, gwamnatin ta yi hubbasar bada aikin gyaran manyan tituna guda shidda masu tsawon kilomita 15, aikin da aka kiyasce cewa zai ci kimanin kuɗi sama da naira biliyan 9. Kana gwamna Idris ya kafa tarihin da babu wata gwamnati da ta kafa irin shi a bisa la'akari da raba ma manoma takin zamani kyauta a daidai lokacin noman damana. Takin zamanin wanda kuɗin shi ya kai kimanin naira biliyan 2 da miliyan 300. An kuma raba takin ga mazaɓu 225 da ke faɗin jihar, inda kowace mazaɓa ta samu buhun taki kwara 600, wanda duka zai kama buhu 135,000.
Mun yi abin da ya kamata.
Wallahi kai baba.
Duk wanda aka haɗa baki da shi aka hana ma talaka abin da gwamnati ta ce a bashi, wannan za mu cire shi. Za mu ba da ayyuka, manyan ayyuka.
Allah ya yarda.
Wayanda birnin Kebbi State Capital za ta yi jayayya da duka sauran jihohi, saboda haka ba mu da dalilin da zai sa mu ba da guri ba da lokaci ba za mu ba da ayyuka, kuma ayyuka na ƙwarai wanda za a yi wa mutane, wanda duk wani ba wanda ya zo da birnin Kebbi
Sai kuma a fannin wutar lantarki, wanda Bahaushe ke cewa da ruwan ciki akan ja na rijiya. Gwamnan ya sha alwashin samarwa al'umma isassar wutar lantarki domin ƙara bunƙasa ƙananan sana'o'i a faɗin jihar. Lamarin da a iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Domin kuwa a baya-bayan nan ne aka hango babban mataimaki na musamman akan lamuran siyasa da kuma wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Jayan, yana kai goro ya kuma kai mari domin ƙara samun awannin amfani da wutar ta lantarki. Wanda a yanzu kamfanin bada hasken wutar, wato Kaduna Electricity Distribution Company KEDCO. Hukumar wutar ta ƙara awanni 2 a maimakon awa 2 da take samarwa al'umma, duk da cewa wannan so mataɓi ne. Domin kuwa Sani Jahun ya duƙufa ainihin wurin ganin cewa al'ummar jihar Kebbi suna samun isassar wutar ta lantarki. Wannan kenan.
Allah ya kaddari mun kai ziyara a hukumar wuta ta kamfanin Kaduna wanda yake zaune a nan garin Birnin Kebbi, domin irin matsaloli da muke fuskanta na wuta. Shi yasa muka ce ya kamata mu je don mu gano menene matsala kuma ya za a yi a shawo kan wannan matsalar. To bisa haka nan muka kai mu ziyara, kuma Allah ya kaddari mun je dukan station nasu wanda suke ba wannan gari na Kebbi State Capital wuta. Kamar yadda muka fahimta, a nan cikin babban birnin jiha muna da feeder shida. Wannan feederoyin shida sun haɗa da Fulasa, Nasarawa GRA, Tudun Wada, Bayan Kara, Wurin Gwaji and so on. To kuma Allah ya kaddari mun je mun ga irin matsalolin da suke fuskanta da kuma abubuwan da ke nan. Na farko dai, wa'annan manyan-manyan da ake kira feeders ɗin guda shida, to kowace feeder transformer wannan da ke ba ungunne da wurare wuta sun yi musu yawa a kai, saboda faɗaɗa gari, gari na ƙara yawa, al'umma suna ƙara gidaje da sauransu. To wannan feeders ɗin da ke ba ungunne wuta sun yi ƙaranci ko kuma nauyinsu bai isa ya ɗauki wannan wutar da ya kamata ba wannan ungunnen ba. To bisa ga haka nan muka je muka yi ziyara don mu ga menene matsalolinsu, sannan kuma ya za a shawo kan waɗannan matsalolin. Abin da muka fahimta cikin ziyarar mu, za ka zo ka iske wannan feeder ɗin guda tana ɗauke da transformer kamar 70 ko 100. To lokacin da ka ce za ka sake ma wannan transformer wuta, ita wannan feeder ba za ta ɗauki wannan nauyin wutar da wannan transformer za mu ja gare ta ba. So da haka ga dole sai an rage ma wannan feeder kamar irin transformer 15 zuwa 20, sannan za ta iya ɗauka abin da ya rage sai ta ba da wuta ga unguwanni. To wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, wanda ke kamar ni magana da mai girma gwamna, bayan na gano wannan matsalolin kayan kai wannan ziyara, na haɗa mai akwai buƙatar ƙari. Sannan su wannan kamfanin na wuta, idan muka ce sai sun so wannan abubuwa, to har a ƙare wannan gwamnati al'umma ba za su amfani da wuta ba. So na ba mai girma gwamna shawara na mu yi ƙoƙari a so wannan feeders ɗin na 7.5 MVA, wacce kowace guda tana matsayin zaman biyu. Idan aka sayo su, to za a rage ma waɗannan da ke nan.
Masu kallon mu da sauraro, duk wannan ci gaba da muka zayyana muku sun samu ne ba wai a cikin shekara ko kuma watanni 6 ba. Sun samu ne a cikin kwanaki 100 na karɓar mulki da kuma kama aiki tukuru da sabon gwamna Comrade Dr. Nasir Idris ya yi. Tirƙashi, aikin wani sai kallo. Duk dai a cikin kwanaki 100 ne gwamna ya lamunce da biyan maƙudan kuɗaɗen shugabannin ƙananan hukumomi 21 alawus ɗin nasu da suka kai kimanin naira miliyan 675. Gwamna Idris bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya bayar da adadin kuɗi kimanin naira biliyan 2 da miliyan 408 domin gina sabbin ajujuwa 86 tare da gyara waɗanda suka lalace guda 224 da kuma samar da teburan zama tare da na'ura mai ƙwaƙwalwa don ƙara haɓaka harkar ilimin bai ɗaya a faɗin jihar. Sai kuma ba da kwangilar aikin kammala babbar sakatariyar ma'aikatun gwamnatin jihar Kebbi, wadda ta ɗauki lokaci ana ginawa tun lokacin gwamna Sa'idu Ɗakingari har lokacin gwamna Sanata Atiku Bagudu, aikin bai kammala ba, lamarin da ya kawo sato kasa kaɗi tsakanin 'yan kwangilar domin buƙatar gwamna Idris na ganin inganta rayuwar ma'aikatan jihar. Tuni dai kamfanin Rockwell, wanda shine ke gudanar da aikin, ya nemi a bashi maƙudan kuɗaɗe sama da naira biliyan 21 domin kammala aikin. Dalilin da yasa gwamnan ya karɓe aikin daga wancan kamfani ya kuma ba da shi ga wasu kamfuna guda biyu na MTech Universal Concept da kuma ZBCC akan kuɗi kimanin naira biliyan 10, duk da zimmar kammala wannan sakatariya a cikin watanni 18. Babu shakka wannan abin a yaba gwamna Dr. Nasir Idris ne. A fannin haƙar ma'adanai kuma, zuwa da kai ya fi ɗan aike, in ji Hausawa. Gwamna Idris ya yi tattakin tafiyar kilomita 5 inda ya kai ziyarar gani da ido a wuraren da ake haƙo ma'adanai na zinari, azurfa, har ma da wasu albarkatun ƙasa a gundumar Yawuri, Wara da kuma Shanga.
Ƙoƙari ta shigo ciki.
A zo a kafa kamfani, a ɗauki mutane aiki, kowa shi samu abin yi. So za mu zagaya mu duba mu gani daban-daban waɗanda suke faruwa a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki. Kuma ba zai yiwu ba mu muna shugabanni mu kasa zakkuwa mu gani da idon mu abubuwan da suke faruwa. Na biyu, a ƙarƙashin jagoranci na ba zan yadda a ƙwari talakan jihar Kebbi ba. Wannan arziki wanda Allah ya kawo cikin wannan ƙaramar hukumar mulki naku ne. Saboda Allah ya kawo wannan albarka cikin wannan ƙaramar hukumar mulki kuma cikin jihar Kebbi. Saboda haka da wannan ƙaramar hukuma da jihar Kebbi babu wanda ya fi su haƙƙi ga wayannan abubuwan. Kuna jin labarin ana maganar Niger Delta inda aka kawo komai. Mutanen Niger Delta sun kwantar da hankalinsu. An kawo kanhunna, gwamnati ta zauna, gwamnatin jiha an yi tsari. An yi tsari na ƙwarai saboda mutane su umfana.
A yunkurin gwamnatin jihar Kebbi na rage ma mutanen jihar raɗaɗin talauci, gwamna ya bijiro da sabon shirin bayar da tallafin kuɗaɗe na Kebbi Cares. Shirin wanda ya ta'allaka ne wurin baiwa talakawa masu ƙaramin ƙarfi katin cire kuɗi naira 100,000, wanda mutum 2,000 suka samu gajiyar morewa. Sanin kowa ne cewa ana samun farmakin 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane a yankin Zuru da Yawuri da ke kudu maso gabacin jihar. Tuni gwamna Idris ya yi tataɓurzar kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, inda ya samo wa jami'an tsaro na 'yan sanda motocin shiga daji na zamani da kuma makaman aiki domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar. Kana gwamnatin ta yi yunƙurin raba kuɗaɗe da kayan abinci ga gidaje sama da 9,000 waɗanda iftila'in 'yan ta'adda ya shafa a garin Shanga da ke ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri.
Muna son mu jaddada muku cewa haraka wadda ta shahi tsaro, za mu yi tsaye mu tabbatar da tsaro ya samu a wannan jihar. Haƙƙi ne wanda ya wajaba bisa ga wuyan gwamnati da gwamna a tabbatar da cewa an kare lafiyar mutane da dukiyoyinsu. Kamfen ɗin da muka yi, mun ce za mu tabbatar da an samu tsaro. Kuma in Allah yarda, duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da an samu tsaro za mu yi. Saboda mutane su kwana gidajensu da idanunsu biyu rufe. Mutane su samu dama su tafi gonakinsu su yi noma.
Masu salon magana kan ce ganin zumar ƙwarai sai da wuta. Duk dai a cikin kwanaki 100 ne gwamnatin jihar Kebbi ta yi huɓɓasar gudanar da feshin maganin miyagun tsuntsaye waɗanda suka addabi manoman jihar Kebbi. Duk dai waɗannan ayyuka gwamna Comrade Dr. Nasir Idris ya yi su ne a cikin kwanaki 100 da ya shafe a karagar mulki a matsayin gwamnan jihar Kebbi.
A gaskiya mun gode wa Allah da ya ba da dama a yi feshin tun yanzu, kuma mun gode ma mai girma gwamnan jihar Kebbi da ya ba da dama a zo a yi wannan aikin a yanzu. Yanzu ne geron farko yake nina, kuma abun da suke buƙata kenan. Sannan akwai shinkafar da ya makaro, shi ma abun da suke buƙata kenan, don suna cin nau'in shinkafa da nau'in hatsi dai gaba ɗaya da lokaci ya yi. To muna da kafafe da yawa inda suke shigowa, za su taru cikin dubbai ko miliyan. So idan ka ƙyale su suna ci abinci suna ƙoshi, sai su ƙara hayayyafa, sai a ci gaba da ɓarna. Amma a yanzu nan haka, idan aka yi wannan feshi na magani ta jirgin sama, aka zo aka halaka su, aka je inda suke kwanci suke kwana, inda suke hayayyafa, aka fesa wannan maganin, don duk mun gano waɗannan wuraren, an ba shi jirgi wanda zai feshi, so dukkan wuraren zai tafi wurin. To da an je an yi wannan aikin, an addabe su ta wannan feshin, an rage yawansu, to za a ga ɓannar da za su yi ga abinci ba zai kuma kasance abin zai tasiri ba. Kenan abinci ya tsira, kaga manomi zai ji daɗi, gwamnatin jiha za ta ji daɗi, al'umma ma gaba ɗaya za su ji daɗi. Don yanzu ba za mu lamunci duk wani hanya da zai kawo mana rashin abinci ko ragowa na abun da aka samu ba. Al'umma na buƙatar yawan abinci, so dole ne mu yi kariya na abin da Allah ya ba mu.
To wannan feshin yana ɗaya daga cikin aikin da za a yi, a yi kariya na abincin da aka riga aka fara isa gare shi.
Babban farin cikin jama'ar jihar Kebbi shine irin yadda gwamna Dr. Nasir Idris ya jawo matasa a kusa da shi domin ƙara samar wa al'ummar jihar sauƙin rayuwa, kamar irin su ɗan majalisar jiha mai wakiltar birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, mai zimmar ƙwazo wurin inganta rayuwar al'umma, inda ya yi hubbasar ɗaukar mataimaka guda 170 waɗanda yake baiwa albashin naira 20,000 a duk ƙarshen wata, wanda aka kiyasta cewa za su ci kuɗi kimanin naira miliyan 163,200,000. Babu shakka wannan babban tarihi ne a siyasar jihar Kebbi kacokan.
A taƙaice zan shaida maka ni ba sabon ɗan siyasa nake ba, NPN, NRC, UNCP, APP, ANPP, babu wadda ba a yi da ni ba ina shugabanci. Allah bai taɓa gwada min rayuwar duniya mutum guda ya aikata haka sai yau. Ni ba ɗan birnin Kebbi Local Government nake ba, ɗan Bunza Local Government nake. Na biyo in wuce, Allah ya sada ni da shi mutumin na yaya Ambursa, mun ka gaisa, sai ya ce min ga irin fafutukar da aka yi musu. Ɗan majalisa ya yi kaza, ya yi kaza. Allah ya kaddara na shigo ta waya mun ka yi, na shigo na gani ga idona. Rayuwata ta duniya Allah bai gwada min ɗai rana a Najeriya ban taɓa jin wanda ya yi haka nan ba, ba nan Kebbi State ba. Duk Najeriya ban taɓa yin jin wanda ya taso a ce ya hidda mutane gaba ɗai sama da mutum 100 a ce a ba kowa ga allowance 20,000 20,000 sama da mutum 100 sai gare shi. Don haka ina mishi fata Allah maɗaukakin sarki da ya ba shi ikon aikata haka, Allah shi biya shi da alheri. Sannan kuma Allah ya sa a ce a yi koyi da shi ta 'yan siyasa su sanda su ci gajiyar siyasa, don ya nuna alamu wanganan wadda aka nihi Allah ya ba da iko ƙaura yana taimaka ma jama'a, Allah ya ba shi magoya bayan waɗanda ka taimakawa.
Marar uwa har ma da mai uwa, wato uwar gidan gwamna Dr. Nasir Idris, Hajiya Zainab Nasari, wadda ta yi muhimmin ƙoƙarin assasa ƙungiyar nan ta Nasara Initiative da zimmar taimakawa matasa maza da mata domin samun incin dogaro ga kai. Babu shakka wannan abin a yaba ne. Kazalika Malama Zainab Nasari, matar gwamna, ta bijiro da shirin tallafin karatun yara mata domin nazarinta na ganin cewa jihar Kebbi an samu wayayyar al'umma da kuma ƙara fita cikin duhun jahilci. Wannan kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar jihar Kebbi. Sunana Hajiya Zainab Nasari Nasir Idris, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi. Ku sani ilimi shine gishirin zaman duniya da kuma samun tsira a lahira. Don haka nake jan hankalinku domin ku saka 'ya'yanku maza da mata makaranta da tabbatar da karatunsu har su ƙare domin su zama masu amfani ga al'umma da kuma kawunansu.